A ƙoƙarinsa na bayyana aƙidar Ashabul Hadis dangane da abin da ya shafi siffofin Allah Maɗaukakin Sarki, yake cewa: wala ya'taqiduna tashbihan li sifatihi bi sifati khalqihi. Yana daga cikin abin da Ahlus Sunna Ashabul Hadis suka ƙudirce dangane da abin da ya shafi siffofin Allah Maɗaukakin Sarki shine ba sa ƙudirce ganin dacewa ko cancanta a kamanta siffofin Allah Maɗaukakin Sarki bi sifati khalqihi, da siffofi na halittunsa. Fayaquluna, suna cewa, innahu khalaqa Adam biyadihi, Allah Maɗaukakin Sarki shine ya halicci Annabi Adam da hannayensa, kama nassa subhanahu alaihi fi qaulihi azza min qa'il, kamar yadda wannan Allah Maɗaukakin Sarki da kansa ya bayyana haka ɗin a yayin da yake cewa: qala ya Iblisu, ya ce ya kai Iblis, ma mana'aka an tasjuda lima khalaqtu biyadai? Yace ya Iblis, menene ya hana ka da kayi sujjada ga abin da na halitta da hannayena, in ji Allah Maɗaukakin Sarki? To kamar yadda Allah Maɗaukaki ya bayyana ƙarara cewa yana da hannaye kuma da su ne ya halicci Annabi Adam, to sai malam yake cewa haka Ashabul Hadis suke tabbatar da wannan ayar yadda ka ji ta a haka, kuma ba sa yadda su kamanta siffofin Allah da siffofin halittunsa. Wala yuharrifuna al-kalam an mawadi'ihi, kuma ba sa karkatar da magana yadda ta zo, su karkatar da ita daga bigiranta, bi hamlil yadaini, kamar yadda muka ji cewa Allah Maɗaukaki ya halicci Annabi Adam da hannayensa. To Ashabul Hadis ba sa karkatar da wannan ma'anar, sai ya zama yanzu sai a fassara hannayen Allah sai ce bi hamlil yadaini alan ni'imataini. Ba sa yadda su ɗauki ma'anar hannayen Allah da ya zo a wannan ayar da cewa abin da ake nufi da shi shine ni'imominsa guda biyu, awil quwwataini, ko kuma su fassara hannayen Allah da ƙarfi. Malam ya ce taharifal Mu'tazila, irin wannan karkatar da ma'anar shine irin karkatarwar da Mu'tazila wal Jahamiyya da Jahamiyya suke yi ma ayoyi waɗanda suke ɗauke da bayanan siffofin Allah Maɗaukakin Sarki. Malam ya ce a halakahumullah, Allah ya halakar da su. To a irin wannan yanzu abin da za ka fahimta, Allah Maɗaukakin Sarki tun da ya ce ya halicci Annabi Adam, har yake tuhumar Shaiɗan Iblis cewa dan me yasa ba zai yi sujjada ga abin da ya halitta da hannayensa ba. To kaga wannan aya nassi ne ƙarara wadda yake tabbatar da lallai Allah Maɗaukakin Sarki ya siffanta da siffa ta yana da hannuwa, amma hannaye waɗanda suka dace da zatinsa, domin ya ce ya halicci Annabi Adam da hannayensa. An fahimta? Yanzu in muka ɗauki wannan ma'ana ta Mu'tazila da Jahamiyya waɗanda suke fassara ma'anar hannun Allah da ni'imarsa ko ƙudurarsa, ikonsa, ba za a bar shi a yadda yake a matsayin hannunsa ba, domin suna ganin cewa idan ka ce Allah yana da hannu, su a tunaninsu takaitacce, gajartaccen tunani, suna ga kamar ka siffanta Allah da siffar halittunsa ne.
Sun gaza fahimtar cewa a'a, za a tabbatar da abin da Allah ya tabbatar wa kansa da shi ne, kuma yadda ya dace da zatinsa. Domin idan aka ce abin da ake nufi da hannayen Allah ƙudurarsa, to ina martaba ta Annabi Adam akan Iblis da sauran halittunsa? Domin da Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa Iblis, "Mai ya hana ka da ka yi sujjada ga Annabi Adam wadda na halitta da hannuwana?" Kaga wannan wata martaba ce ta musamman ga Annabi Adam da ya samu ɗoriya akan Iblis da sauran halittu. Wannan martaba ita ce Allah ne ya halicci Annabi Adam da hannayensa. To yanzu in ka fassara hannaye da iko, to ina wannan martabar da Annabi Adam ya samu a wajen Allah ɗoriya akan halittun? Ko kuma in ka ce ni'imarsa, kuma kar ku manta Allah Maɗaukakin Sarki yana da iko akan dukkan komai. Inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Allah mai iko ne akan dukkan komai. Cikin ikon nasa ya samar da Annabi Adam, sai kuma ya martaba shi ta yadda ya halicce shi da hannayensa. Kaga yanzu ka ɗauko wata fassara ka ɗora akan wannan, to sai ta kora wannan miza ɗin ta Annabi Adam. Allah muke roƙo ya tsare mana imani. Domin Allah ya halicci Annabi Adam da hannayensa daraja ce, martaba ce mai girman gaske, wadda ya samu ɗoriya akan sauran halittun. To yanzu matsalar anan shine, in za a yi magana, mun ji Allah Maɗaukakin Sarki yana da hannu, har ya yi halitta da hannayensa. To matsalar shine sai a ce maka, yaya hannun Allah yake? Sai mu ce la nadri, ba mu sani ba. Amma mun yi imani da Allah yana da hannu tabbatattu kamar yadda ya tabbatar. Amma yaya yanayin hannun Allah ɗin yake? Sai a mai da ilimin zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki, domin sanin yadda hannun Allah yake al'amari ne gaibi, wadda kuma ba wanda ya san gaibi sai Allah Maɗaukakin Sarki. Sai yake cewa wala yuharifuna al-kalam an mawadi'ihi, ba za su canza magana daga yadda take ba, ta yadda za a fassara hannaye da ma'anar ni'ima ko ƙarfi. Wannan fassara ce ta Jahamiyya, amma fassara ta ahli sunna, ashabul hadis, shine suna tabbatar wa Allah yana da hannaye, amma yaya girma ko yanayi ko yadda hannayen suke, mun dai san Allah yana da hannaye, kuma dukkan hannayen Allah dama ne, amma yadda suke ne wannan ba mu sani ba. Kuma babu wani abu wadda za a iya kamanta shi da hannun Allah, domin Allah ya ce laisa ka mislihi shay'un. Kaga an wuce wannan bigira. Wala yukayyifunahuma, ba sa ƙoƙarin suranta hannayen Allah bi kaifin, da wani nau'i irin na mene, na surantawa. Za a zo a ce ai hannun Allah irin hannun kaza. A'a, no, hannun Allah hannu ne wanda yake dama kuma ya dace da zatinsa. Babu wani abu daga cikin halittun Allah wanda yake ɗauke da wani hannu wadda za a iya kayyafa shi da hannun Allah Maɗaukakin Sarki. Ta'ala Allah, Allah ya fi ƙarfin haka. An fahimta? Yawwa. Sai ya ce au yushabbihunahuma bi aidil makhluqina tashbihal mushabbiha khazalahumullahu, ko kuma ya zama yanzu za a kwatanta hannun Allah Maɗaukaki da hannun halittunsa, kamar yadda almushabbiha suka wuce gona da iri, suke kamanta Allah da halittunsa. Sai su ce Allah yana da hannu kamar irin hannunmu, Allah yana ji da irin jinmu, Allah yana gani da irin ganinmu, Allah ya daidaitu da irin daidaituwarmu. To wannan gaba ɗaya Allah ya fi ƙarfin haka. Wannan aƙida suna kan ɓata, musamman wannan bigire na siffanta Allah Maɗaukakin Sarki da irin wannan siffofin. Allah Subhanahu wa Ta'ala yana da hannu wanda ya dace da zatinsa. Kun fahimta? Babu wani abu wadda za a iya kamanta hannun Allah da shi daga cikin halittunsa. Allah yana ji da irin jin da ya dace da zatinsa. Babu wani abu daga cikin halittunsa wadda za a iya kamanta shi da jin Allah Maɗaukaki. Haka zalika Allah yana gani da irin ganin da ya dace da zatinsa. An fahimta? Babu wani abu daga cikin halittunsa wadda za a iya kwatanta ganinsa da ganin Allah Maɗaukaki. Ƙoƙarin kwatantawa da abin halitta, wannan mummunar aƙida ce. Aƙida ta mushabbiha, su ne masu ƙoƙarin kwatanta siffofin Allah da siffofin halittunsa. Wannan zai kawo wuce gona da iri da takasiri. Shi a haƙƙin Allah yanzu an naƙasa, shi kuma a haƙƙin abin halitta yanzu an wuce gona da iri. Domin yayin da kake ƙoƙarin siffanta Allah da siffar halitta, yanzu ka kawo tawaya da naƙasu a cikin siffofin Ubangiji, domin kana ƙoƙarin ka siffanta shi da ababen da ya halitta ne. Kaga an samu takasiri. Shi kuma abin halittan da ake so a kwatanta siffarsa da ta mahalicci, to shi kuma yanzu an wuce gona da iri a haƙƙinsa, domin za a ba shi rigar da ba tashi ba, za a kai shi matsayin da ba nashi ba. To in kana so ka aje komai a muhallinsa, sai ka yadda Allah yana da hannu da hannun da ya dace da zatinsa, amma babu wani abu cikin halittunsa wanda za a iya kamanta shi ko ya kama da hannunsa. Haka jinsa, haka ganinsa, haka daidaituwarsa. An fahimta? Ta sha bamban da irin daidaituwa halittunsa. Daidaituwa ce wadda ta dace da mene? Da zatinsa. Haka za a ce Allah yana zuwa a ƙarshen kowane dare. An fahimta? Zuwansa ya sha bamban da irin zuwan da halitta suke tunani. Kai da kake da tawayayye na ƙasashen tunani, shi ne kake tunanin to yaya kaza? Shi wanda kake so ka kai ya faɗin, shi ya baka wannan tunanin. To kaga ai daga nan ma ka san al'amarin Ubangiji ya fi ƙarfin tunanin ɗan adam ko hankalin mai hankali ya iya kayyafa ko ya suranta. Ƙa'ida ce wadda Allah Maɗaukaki ya bamu a cikin Alƙur'ani, wadda Allah Maɗaukakin Sarki ayoyi da yawa waɗanda sun zo suna tabbatar da abin da ya tabbatar wa kansa da kuma kore kamaceceniyarsa da ababen da ya halitta. Laisa kamislihi shay'un, babu wani abu koya yake wadda zai iya zama misalin Allah Maɗaukaki a siffofinsa. Amma sai ya ce wa huwa sami'ul basir, kuma as-sami mai ji ne, al-basir mai gani. Allah sa kuna fahimta. To kaga an zauna lafiya. Wannan shine, in ba manta ba, karatun da muka dan fara tsokaci ji a karatunmu na Bukhari, cewa galibi abin da yake cutar da al'umma a yau, da aka kwashe kaya daga gaban malamai wajen koyon karatu, sai ya zama yanzu illar da hakan ta yi shine yanzu ana amfani da hankali kawai da aɗifa cikin abin da hankali ko aɗifa ba ta shiga. Ya akwai abin da hankali ko aɗifa ba ta shiga, musamman shari'a. Ita shari'a dalili take buƙata. Menene dalili na shari'a kuma? Alkitabu was sunna, shine kawai kitabu was sunna. In ga aya ga hadisi, malam, to ajiye dalilinka, ajiye hankalinka da tunaninka. Kasiri ne, a naƙasashe ne, yana da tawaya tunaninka. An fahimta? Har yanzu in aka baka da tunaninka, ba za ka iya gama fahimtar kai kanka waye kai ba. Akwai ababen da a tattare da kai baka san yadda suke ba, kawai kana ganin su ne, kawai ka ji su ne, ba za ka iya fahimtar su ba. Tunaninka ya gaza ka fahimci kai hakikanin kai kanka waye kai, yaya kake. To kuma bari wanda ya halice ka. An fahimta? To wani yana daga cikin ababe waɗanda ya kamata mu fahimta. In aka ce ga aya ga hadisi, to akan su ake tafiya. Ya zama hadisi tabbatacce ingantacce, to ka huta. A yanzu ɗauki misali, karanta Alƙur'ani da ake, Yanzu akwai wani wanda zai dube ka ce karanta Alƙur'ani laifi ne? Haka ne? Ɗauki Fatiha. Yanzu duk wanda bai karanta Fatiha a cikin sallah ba, yaya matsayin sallarsa? Amma a ina aka ce a karanta Fatihar? A tsayuwa ko a ruku ko a sujada? Yanzu kawai mutum sai ya ce maka, ni in na tashi ruku'u zan karanta ƙul huwallahu a ruku'u, tunda an ce ƙul huwallahu tana daidai da sulusul Qur'an, haka ne? Sai ya ce, to ni yanzu in na ruku'u zan karanta ƙul huwallahu. An fahimta? In ka ce mashi a'a, ba za a karanta ba, ya ce a Qur'ani ne fa. Sai a ce Qur'anin shi wadda aka turo da shari'ar ya ce kar a karanta Ƙur'ani a sujuda ko a ruku'u. Akwai addu'o'i da azkar wadda yake su za a yi a wannan bigira. Duk abin da kake so na ayoyin Alƙur'ani an baka dama, faqra'u ma tayassara. A ina? A tsayuwa. Ko fahimci bayani? Sai ka ce a Ƙur'ani ne, saboda neman lada, bari in na yi ruku'u ko na yi sujjada, ni kawai saboda matsayin ƙul huwallahu. A'a, ko wani bawan Allah wadda a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam aka ce masa in ya tashi qiyamul laili ba abin da yake maimaitawa irin ƙul huwallahu, har wani ya kawo shi ƙara wajen Annabi, ya ce kaga wannan kawai shi ya tsaya ƙul huwallahu. Annabi ya ce ka san matsayin ƙul huwallahu, ka san kaza? Aka ce me yasa kake karanta ƙul huwallahu? Ya faɗi dalilansa, shi ma sai ji ta goma shi na alkhairi da Allah ya yi masa na karanta ƙul huwallahu. To irin wannan yasa ni ma zan karanta a ruku'u ko a sujjada. Sai a ce a'a, nan ɗin ga abin da aka ce a karanta. Allah sa kuna fahimta. Duk abin da musulmi ke buƙata na addini, Annabi ya zo masa da shi, babu ragi ba ƙari. Yanzu me ake so shine ka bi shari'a ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi kana kaza lafiya, ba wata matsala. A sai ka ce a bari na yi kaza, a ce a'a, ba haka ake ba. Wadda aka turo ya ce a yi. Ngana abu? In ba kuma ta ba, nan muka zo makaranta wata rana, sahabi ne fa daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, suna zaune suka ce ya Rasulullah, mun san yadda za mu yi maka sallama, amma ba mu san yadda za mu yi maka salati ba. Ku lura, sahabban Larabawa ne. In an ce ma Larabawa gangariya, an fahimta, Larabawa ne. Sai waɗanda suka yi hijira suka biyo musulunci Madina wajen Rasulallah, amma dai su Abubakar da Umar da makamantansu Larabawa ne. Me zai sa ƙaunarsu da Annabi, wadda Ƙur'ani ma ya shaida masoyan Annabi ne sallallahu alaihi wasallam, Annabi da kanshi ya shaida masoyansa ne. Dan idan ka taɓa sahaban Annabi da kai da ran Annabi ɓaci, hankalinsa yake tashi. Dan a nuna ma matsayinsu, sai da Annabi ya fito ya ce da ina da damar na riƙi wani a matsayin badaɗai, da na riƙi Abubakar Siddiq a matsayin badaɗai. Khalil da ake magana, haka ƙauna. A cikin mata ya ce kaza, a cikin maza sai kaga mai wannan ke nuna maka ƙauna. Wata rana sai da Annabi ya tara sahabbai bayan da aka yi nasara, musulunci ya samu zama, kuɗi ya zo, alkhairai masu yawa. Annabi ya ce duk wani wadda ya wa addinin musulunci a yau, Annabi ya ce sai da muka saka masa, ya ce sai mutum ɗaya, ya ce banda Abubakar. Ya ce Abubakar yana da gudunmawar da ya ba addinin Allah. Duk duniya babu wani mutum da ya mallaki wata ni'ima wadda za a iya karɓa a ba Abubakar a matsayin gudunmawar da ya ba addinin Allah. Ya ce babu wannan a duniya. Ya ce wanda zai saka masa shi ne Allah, irin gudunmawar da ya ba addinin Allah. Amma li ahadin indahu min ni'matin tujza.
Ba wani wanda ke da wata ni'ima wadda za a karɓa a sada wa Abubakar irin gudumawa da ƙauna da soyayya da ya ba addinin Allah. Ko ba wai ya ba gidan a faɗi ba ne, illa ibtigha'a wajhi rabbihil a'la. Me Allah ya ce? Wala sawfa yarda. Sa Abubakar kenan malam. Kana ji akwai masoyi irin Abubakar ga Annabi sallallahu alaihi wasallam? Duk gemu mai gemu akwai. Kaga dai abin da yake son nuna maka, Larabawa ne, masoya ne, wadda ƙarshe da Annabi ya rasu shine khalifa na farko cikin addini. Wata mata ta zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta ce, ya Rasulallah, bayan sun gama tattaunawa, sun gama abin da za su yi, ta ce, idan na dawo ban same ka ba, tana nufin idan na je na dawo, kafin na zo rai ya halinsa baka duniya, gunwa zan je a madadinka? Sai ya ce ki je wajen Abubakar. Wannan ba yarda ba ce? Yanzu kana ga Abubakar, to me zai hana su zauna kawai saboda ƙauna da Annabi su ƙera lafiyayyen salati, wanda kai kasan inda za su yi salatin sai ya fi naka? Haka ne? Da suka sun fahimci addinin ba da ka ake ko da adifa ba, sai ba su yi haka ba. Sai suka ce, mun san yadda za mu yi maka sallama, amma ba mu san yaya za mu yi maka salati ba. Don ka gane al'amari na addini tauƙifi ne. In aka ce maka wannan addini ne, wallahi za ka ja birki ka tsaya, ba za ka yi ba sai an ce ka yi, ba za ka bari ba sai shari'a ta ce ka bari. Wannan shine abin da addini yake tafiya a kai. Sabon nan ba su yi karambanin ƙirƙiro wa Annabi salati ba, sai suka zauna gabansa suka ce, yaya za a yi maka? Sai ya zaunar da su, sai ya ce, to ga yadda za a yi man salati. Annabi ne ya koyar da su salatin. Hatta karatun Alƙur'ani ba sa wuce iyakar da Annabi ya koya masu. Wai don a nuna ma yadda addini yake. Wata rana Sayyidina Umar, wani bawan Allah ya zo yana sallah kusa da Sayyidina Umar, sai ya ji yana karanta karatu da riwaya ko da ƙira'ar da bai santa ba. Dan ka ga yadda suke tsare addini, ba su yadda wani abu sabo ko wani abin da ba karanta ga Annabi ba ya shigo addini. Wannan su ne sahabbai, wannan su ne ashabu rasul ko wannan su ne sahabban Annabi wa hizbuhu, kuma su ne rundunarsa. Sayyidina Umar ya ce yana sallah yana karanta Qur'ani da wannan salon karatu, shi Sayyidina Umar bai san shi ba. Sai ya ji kaman ya tsalle ya shawo shi ya nade shi. Mutumin nan yana idar da sallah, Sayyidina Umar ya ce mimiye shi, ya ce a tafi wajen Rasulullah, ya zai karanta Qur'ani a haka? Da ya je Annabi ya ce saka shi, me ya faru? Ya ce ji yadda yake karanta, bai san ana karanta wannan da wannan aya da wannan salon karatun ba. Sai ya ce kai Umar karanta naka. Sai ya karanta, sai ya ce haka aka saukar. Kai ma karanta. Sai ya karanta, sai ya ce shi ma haka aka saukar. Kaga ashe ba su yadda da ka gane yadda addini yake yana da ka'ida. In yadda kake kallon abu yana da falala, abu yana da lada, to Annabi bai bar duniya ba sai da ya aje duk wani abu na addini akan bigiransa. Wannan ita ce, wannan shine mahallin niza'in da ake samun matsala. Kai ka ce kaza, sai aka ce a'a, mu mun tsaya wa Annabi, na Annabi muke so. Jama'a, in dai da ƙaunar Annabi a zuciyarka zaka ji damuwa? In dai da gaske annabin ake bi, zaka ji damuwa? Ai ba za ka ji damuwa ba. Kai babu cikakken masoyin Annabi irin wanda ya riƙe sunnar Annabi, yake tsayawa yake addini irin karantarwa Annabi sau da kafa. Allah sa kuna fahimta. Shi yasa duk abin da bai zo cikin Alkur'ani ba, bai tabbata ingantacce suna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, sahabbai ba su fahimci wannan abun ba, mala akwai damuwa a cikinsa. Hatta malaminka a lahira, Allah Annabi kawai ya turo, shine kaɗai za a tambaya a lahira malam. Wannan shine gaskiyar magana. Kana kwance a kabari za a tada kai, za a ce me za ka ce dangane da wannan annabin da aka turo muku? Wa ake nufi? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
In ba kai bayani a kai ba, wallahi ka shiga uku. Shi kadai za a tambaye ka, babu wani. Daga an tambaye ka Ubangijinka, sai wa? Sai Rasulallah. Shiryarsa kadai ake so. Ba za ka je lahira a tambaye ka game da shirya ka ce ga ta wani malami ko ta limami ko ta wani muƙaddami ba. Ba za ka wani waye zai kalle ka, za ka da ku malam da Allah bai turo maka shi ma malamin naka, annabin za a tambaye shi a kabari, me za ka ce dangane da Rasulallah? Bai za a yi masa kenan aiko. To babu wani wanda zai kawo maka wani sabon bayani ko wani falala ko wata karama ko wani abu wanda bai tabbata a cikin wannan al'amarin ba. In ka riƙe, kana kan tafi masomin asara. To babban muhallin shahidin kuma shine a nan, duk abin da ya tabbata a sunna, ya tabbata a cikin Alƙur'ani awwalan, ya tabbata a sunna, malam kai riko da shi. In mazan jiya suka tafi a kansa, to malam ka gama. Misali yanzu sai ga aya Alƙur'ani, ba ita muke magana yanzu akai ba. Daga cikin siffar tabbatarwa Allah yana da hannu, Allah da kansa yake cewa waye? Ya Iblisu, ma mana'aka an tasjuda lima khalaqtu biyadai. Allah ya ce, ya kai Iblis, me ya hana ka da ka yi sujjada ga abin da muka na halitta da hannuna, in ji Allah. Yanzu ka fahimci wannan ayar, Allah ya halicci annabi Adam da me ya halitta? Da hannu. Annabi da sahabbai da manya-manyan malaman musulunci yardaddu, yaya suka kalli abin? Sun fassara yadda annabi ya fassara musu. Shikenan, Allah yana da hannaye. Yaya hannayen Allah suke? Laisa ka mislihi shay'un. Babu wani abu wanda yake za a iya kwatanta Allah da shi. Ba zama lafiya ba. Ƙoƙarin sai ka zaƙulo, to kuma za ka faɗa aƙidar mushabbiha, dan za ka iya kamanta Allah da waye? Da halittarsa. Kaga yanzu ka an samu takasiri a cikin haƙƙin Allah, shi kuma abokin halitta, abin halitta kuma an samu guluwi a cikin haƙƙinsa. In kuma ka yi amfani da tunanin kai ka ce, to ya za a ce Allah yana da hannu, halitta ma tana da hannu? To a wannan shishigin kuma sai ka yi ta'adili, sai ka kore ma Allah hannun, sai ka ɗauko wani abu sai ka sa wanda ba a samu salaf sun yi wannan fassara ɗin ba. Allah sa kuna fahimta. To don haka Allah Maɗaukakin sarki ba a kayyafa wata siffarsa da kaifa. An fahimta? Yawwa, za ka yi da abin da ya zo a cikin Alƙur'ani ka tabbatar da shi, ba maganan taharifi, karkatar da wata ma'ana, ko takyifi, ko ka ce za ka kayyafa ka suranta, ko tashbihi ka kwatanta, ko ta'adili ka kore. A'a, za ka tabbatar wa Allah abin da ya tabbatar wa kansa. Kamar yadda malamai suka ce, madogara ga ashabul hadis masu riko da alkitabu wa sunna wajen kore kamanta Allah ko misalta Allah da halittunsa dangane da siffofin Allah, da kuma madogararsu wajen ƙin yadda da a karkatar da wata ma'ana ko a kore wata ma'ana, shine alkitabu wa sunna. A nan suka dogara. Yanzu ɗauki wannan ayar da muke yawan maimaitawa. Allah ya ce laisa ka mislihi shay'un, babu wani abu wanda zai yi kamaceceniya da Ubangiji. Kaga yanzu wannan ayar raddi guduma ce Allah ya doka akan mushabbiha. Su ya mushabbiha? Su ne waɗanda suke ƙoƙarin kamanta halittun Allah, siffofin Allah da waye? Da ababen halittarsa. Yanzu duk wani wanda yake ƙoƙarin ya kwatanta siffar Allah da siffar halittu, to Allah ya riga ya gama da shi, ya masa raddi, ya ce laisa kamislihi shay'un. An fahimta? To kuma Wa'inda suke kamantawa yanzu Allah ya musu raddi, wa'inda kuma suke kore ma Allah sai su ma Allah ya musu raddi dai a wannan ayar. Sai ya ce wa huwa sami'ul basir. To kuma Allah mai ji ne mai gani. Kaga yanzu Allah ya raddi ga waye? Mu'addila. Su waye mu'addila? Su ne suke kore ma Allah siffofi. Su wannan mushabbiha ƙoƙarin kwatanta siffofin Allah da halittunsa, su kuma mu'addila ƙoƙarin kore masa ma. Sai a ce ai wannan jin da ake nufi ba ji ake nufi ba, kaza ne. Ai wannan ganin da ake ba gani ake nufi ba, kaza ne. To kaga a cikin wannan ayar ta haɗa asali guda biyu. Akwai at-tanzih, tsaftace Allah daga dukkan tawaya da naƙasa da kamaceceniya a cikin siffofinsa da halittunsa. Sannan akwai al-isbat, tabbatarwa da Allah wa siffofinsa, tunda laisa kamislihi shay'un, kaga at-tanzih nafi ne. Da ya ce kuma huwa samiul basir, kaga a nan isbat ne. To haka Ahlus sunna suke bi, suke dogara wajen tabbatar da siffofin Allah madaukakin sarki. Wannan kuma ita ce aqidar 'yan mazan jiya. Shine babban abin da malam ya kawo mana. Sai ya ce wa qad a'aza Allah ta'ala Ahlus sunna, haƙiƙa Allah ya tsare Ahlus sunna. Yasa malam yana daga cikin baiwa, kyauta ta musamman da Allah zai yi maka bayan da yi ka musulmi, kasantuwar cikin Ahlus sunna. Jama'a, duk duniya babu waɗanda suke bautar Allah a bisa basira ta ilimi irin Ahlus sunna. In ka cire Ahlus sunna, duk wani wanda zai danganta kanshi ga addinin musulunci zai yi bauta, wallahi sai kaga rashin kan gado da bankaura a cikin ibada. Ahlus sunna ba matsala. Duk wata ƙura in ta turnike, za ga Ahlus sunna a cikin natsuwarsa, ko kaɗan ba zai girgiza ba. Ma zalatul jibalu jibal. Kuma ka lura da kyau, Ahlus sunna baya shakka ko ɗar. Ka ɗauko duk wani littafi da aka ce na Ahlus sunna ne a karanta, wallahi ba a sa shakka. Amma duk wanda ba akan Ahlus sunna, aqidar Ahlus sunna yake ba, za ga akwai takardun da bai so a karanta, akwai su. Ka fahimta? Akwai littafin da da kasa hankalinsa zai tashi. Ba rami mai kawo gargada. Kuma Ahlus sunna a cikin takaddunsu su ne waɗanda suke bin malamansu ala basira. Domin shi Ahlus sunna duk sadda ya ga kuskure a tattare da wata magana ta malami ko fatawa, ya tabbata ta ci karo da aya da hadisi, to zai nema wannan malami gafara, a yi masa gyara, sannan ya riko da abin da yake shine daidai. Wannan Ahlus sunna ne kadai ake samun wannan a wajensu. Rayayyu daga cikinsu kuma a yau suka yi karatu, suka yi bayani, a gobe ko a anjima ta bayyana akwai kuskure, to fa za su dawo su yi tufka da warwara. Wannan sai Ahlus sunna. Shi yasa mu ƙara gode ma Allah da ya yi mu akan wannan ƙadami. Allah ya ɗauki rayuwar mu akan imani, tauhidi. Yanzu akwai littafi da Ahlus sunna yake shakka ɗauko a karanta? Allah ya babu shi. Shi ke ɗaukowa ma ya karanta. Amma malam, ka ba ka ɗauko takardun tafsirai na in bid'a, malam, sai ka ɗaga malami an kashe darajar Ubangiji, sai ka ji an ɗaga malami sama darajar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai takardun suna nan da yawa. In sun ga dama su ce maka ai akwai kusakure, to ku cire kuskuren, ku bar daidai din. Ko in ka ɗauko sai a ce ha ai ba za a ɗauko kai no, ba haka ba ne. Babban marjiyin Ahlus sunna guda uku ne zuwa biyu: Alqur'ani. Kuma duk duniyar musulunci ba wanda zai maka shakka, ba wanda zai ji ɗar, ba wanda zai tuhume ka dan kari Alqur'ani, domin duk wani musulmi ai da Qur'ani yake tutiya. To kuma a cikin Qur'anin ka ji wata baiwa ta Ahlus sunna, sai Allah ya ce a riƙi manzo. A cikin Qur'anin sai Allah ya ce a yi riƙo da hanya da godaban sahabban Annabi. Sai kuma ga hadisin Annabi, shi ma ya ce ku riƙe ni kuma ku yi riƙo da sunnar sahabbaina.
Shikenan. Ba ga wannan babu kowa. Duk wani malami ko wani shehi ko wani mai daraja, za mu bi shi ne da gwargwadon yadda ya bi waɗannan abubuwa. Wannan shine gaskiyar magana. In ba ka mu ahli sunna salafiyun babu da wata matsala da kowa. Duk inda kake, in dai zaka bi Alqur'ani, ka bi ingantacciyar sunna a bisa fassarar 'yan mazan jiya, layi dan uwa ne kai, kuma muna tare, ba mu da matsala. Wani ya tambaya ce, to me yasa ba za a ce Qur'ani da sunna kadai ba? A'a, to ayan aka ce Qur'ani sunna kadai, za a samu taharifi, za a samu bankare fassara. Yanzu ayar Alqur'ani ta sauka, wa aka yi mawahayinta? Annabi sallallahu alaihi wasallam. Su wane ne annabi ya tara ya karantar da su wannan ayar, ya musu bayanin ta, ya sharhi da fashin baki a kanta? Sahabbansa. Kaga kenan fahimtar sahabbai ga wannan ayar, ga wannan Qur'anin, ya ɗaran ma kowa a cikin wannan al'ummar, in ka cire annabin da aka yi masa wahayinta. Ana maganar sunna, su waye suka ga aikin annabi? Su waye suka ga baccin annabi sallallahu alaihi wasallam? Suwa suka ga alolar annabi? Suwa suka ga tafiyar annabi? Su wane ne a bayan annabin da in ya kabbarta sallah suke a sahun farko? Su waye suka je jihadi da annabi? Suwa suka halarci rabon ganimar da annabi yayi? Suwa suka halarci? Jama'a, kun fahimci bayani? Haka abin a fili yake. Gudun ma kar a karkatar da kai, daga an jawo aya sai a ce to fassararta ai kai ba kai aka saukar mawa ba. Wa aka saukar mawa? Annabi. To muna so mu je da annabi ya fassara. To kuma annabi suwa ya fassara mawa? Sahabban nashi. To dole sai mun ji sanadi, an wane, an wane, an wane, kai ina ka samu, ina ka samu, ina ka samu, sai ya tike ga sahabban annabi, su ma sun mika shi zuwa ga annabi sallallahu alaihi wasallam, to sai mu karɓa. Amma kawai aya mala aka maka Allah, sai wani ya ce ga fassarar ta, ina magabacinka? To kai dai Allah bai tugo mun kan bi ka ba, haka ne ko? To shi wanda aka tugo ya fassara, ya fahimce ta. To in ka riƙe wayannan rukunan guda uku, sai a ce ka zama salafi. Ba wani abu ne, wannan shine kawai ya ka zama salafi shine, ba wani kakka daɗa dakta ka rige. Wannan shine kawai matsala. A kalli ko tafsiri muke da ka muke karantawa, sai mun kawo sanadi ai, duka reference sai an kawo su, gashi je ka duba gani. In akwai gyara ka gyara mana, in Allah ya kai mu ma za mu gyara. Ahli sunna ba sa ba wa maluman su isma. Eh, ahli sunna bai taba ba malamin shi isma, ya ce malamin shi 100% baya kuskure. A no, ahli sunna ba mu da wannan. An fahimta? Ba ma wannan. Kuma ba sa makauniyar biyayya, suna makauniyar biyayya ne kawai akan dalili da hujja. Allah ya sa kuna fahimta wannan bayanin. Don haka mala ya ce wa kada aza Allah ta'ala ahlus sunna min at-tahrif wa at-takyif wa at-tashbih. Cikin baiwa da Allah ya mana mu ahlus sunna da maluman mu da magabata shine Allah ya tsare su daga karkatar da fassara dan ta dace da ra'ayinsu. Je ga abin da Rafidawa suka yi. Allah ya kai mu mako mai zuwa, idan Allah ya sa ban manta, idan ba a mantar da ni ba mako mai zuwa, idan ba a mantar da ni ba mako mai zuwa, zan zo muku da wani littafi ku karanta ku ji ikon Allah, ku ga yadda ake bankare fassarar ayoyi. Aya ce take magana akan rana da wata, sai a ce ai wannan ba rana take nufi ba, wani take nufi. Ai wata da kaji ba wata ake nufi ba, wani ake nufi. Amma kuma kaf sahabban annabi ba wanda ya ɗauko wannan fasara daga annabi, bare a samu wajen sahabban. Kila ka fahimta, kila in muna yin abu misali za ku fahimta karatu. Rafidawa sun yi sosai, yan Shi'a sun yi wannan aikin su ma, haka yan bid'a su ma. Kawai su karkatar da aya, shi ai saboda kaza ne, a aya kaza tana nufin kaza ne. An fahimta? Dan Allah ya kai mu, in dai Allah cikin ikonsa ya tabbatar da fahimta ta, ba a mantar da ni ba, zan zo muku ga yadda wannan magana take nufi. Dan wani an ce taharifi sai sa, to kai ka taso cikin ahlus sunna, Ka taso ɗan Izala, kana karatu a hannunmu malamai ma makarantun Izala, mu ma malaman Izala misali, ahlus sunna, duk haka aka taso. To duk wanda ya taso a irin wannan kadamin, wasu bayanan zai ta jin su ne tunda ba lalle ya san su ba. Amma da ana zuwa da misali a ce to ga wa'annan ayar, ga yadda ma'anar take, su kuma ga yadda suka fassara. A baka ji wani wanda ya ma cikin 'yan ƙur'ani ɗin wanda ya fassara ƙur'ani ya masa fassara ta rashin mutunci ba? Ku je ku dinga je da suke wa'azin turmi malam. Je ka kaso man da gobe Laraba ko idda suke wa'azi, je ka sha mamaki, ka je yadda ake wa ƙur'ani wata mummuna fassara malam. Na akwai fassara ɗaya kai ma da ka ji ne wata fassara ka ji. To kaga duk wayannan abubuwa suna ga cin abubuwan da mu ahlu suna sam addini bai da wannan ba. In dai za ka fassara Qur'ani, to fa yanzu za ka yi magana ne a madadin Allah. Haka in ka ɗauko sunnar Annabi za ka yi bayani, ka duba girman abin da za ka yi magana a kai. Jama'a, yanzu magana a cikin addini fa kana magana ne a madadin Allah da manzan Allah. Yasa dole mu zama ala hazar, ya zama akwai taka tsantsan, akwai kula. Ibn Qayyim al-Jawzi ya littafi Ilamul Muwaqqi'in ko Alamul Muwaqqi'in an Rabbil Alamin. Littafi ne ya rubuta game da jan kunnen masu magana, masu signing, masu stamp a madadin Allah. Jama'a, yana da cikin manya-manyan kaba'ira, manya-manyan zunubai. Wannan zunubin yana cikin sahun kisan kai, yana cikin sahun shirka da Allah, shine at-taqawul ala Allah bila ilmi. Kayi magana a madadin Allah ba tare da kana da ilimin abin ba, hatsari ne babba. Don haka kiyaye. Magabata suna taka tsantsan, suna fargaba su yi magana a cikin addini, in becin wani kar ya zama ya ɓoye ilimi kuma wajibi ne a isar, da bai magana akan abin ba. Maje da 'yan bida'a suka shigo, ga neman kuɗi da sunan addini. Kabari ne ba za a zauna malam, a aje mai gadi, sai a kewaye wani waje. In ka zo sai ka jefa, in 1000 ce, 500 ne, 50 ne, ce gaba. Allah taimaki dakta. To ka dakta ta muga yanzu wa yake neman taimakon? Shi kai ka je ka aje kuɗi, to yanzu shi kuɗin na kabarin ne yake neman taimakon, wanda shi zai taimake ka, ko ya abin yake? Allah ka tsare mana imani. Da mala yake cewa Allah ya tsare ahlus sunna daga taharifi da takyifi da kuma tashbihi, game da karkatarwa da ƙoƙarin siffanta siffofin Ubangiji da kamanta su da ababen halitta. Allah ya tsare ahlus sunna wannan fitinar da biɗa ga faɗa kansu ba. Wa manna alaihim bit ta'rif wa tafhim. Cikin baiwar Ubangiji da yawa ahlus sunna, ya yi musu baiwa ilimi da fahimta. Eh, ai baiwa ce. Yanzu duk yadda kake kallon abin na da sauƙi, ko in ba maka baiwa ba sai ka sha mamaki, sai ka sha mamaki. Sai ya ce hatta sarku subula tauhidi. Cikin baiwar Allah ya musu da ilimi da fahimta, sai zama Allah suna sabon tafarki na tauhidi wa tanzihi, da kuma tsaftace Allah daga dukkan wani nakasu da tawaya. Wa tarakul qawla bit ta'til, kuma suka nisanci fatawa ko magana dangane da kore siffofin Ubangiji, wa tashbihi, kuma suka nisanci kamanta Allah da ababen halittarsa. Allah ka tsare. Wattaba'u qaulallahi azza wajal, sai suka bi faɗin Allah mai girma da buwaya, laisa kamislihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Kuna bi na ku? Allah ka tsare mana imani. Abinda muka faɗi ne dai, Allah ka ba mu ladansa, wanda muka yi na kuskure kuma Ubangiji Allah ya gafarta mana. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la, na'am.
Ina tambaya.
Okay.
Kamar yadda ka ce ake karanta Qur'ani cikin sallah, sai mutum yana tsaye. Amma akwai ayoyin da Qur'ani ai addu'a ne.
To ka ga magana. Kai ma ka ce ne. A to kuma case close. To shikenan. Amma yanzu kai ruku'u ka ce kana yin ruku'u sai ka ce inna daina kal kawsar wa sallaka ka wanhar. In an ce ka ce ai Qur'ani ne, ka ce to ai wanda aka yi wahayin bai ce a karanta Qur'ani a wajen mu. Wannan abin da kai ba sallah irin ta annabi kai ba. Kila ka fahimta. Amma an addu'a ce wannan kan dama da larabci yake. Sai ya zama rabbana atina fid dunya, zaka yi addu'a sujud. Bayan kayi azkar ɗinka da wurin ɗinka, zaka yi addu'a da buƙatar ka, du'a a mas'ala a cikin sujud. Ka ga wa Allah buƙatunka, kuma dama da larabci ne.